Alƙalin tsakiya Olliwan zai busa wannan fafatawa da turmi na farko tsakanin Sangwam na Kaoji, wanda yake hannun dama mai kallo da dada, sai Junior Ramadan, wanda yake shine yake kalan nashin da lasumai, wanda zai bankara shine na ɓangaren Jamus Arewa sai mai sallah, sai kuma Sangwam na Kaoji, wanda dambe ne da za a rambata, wanda an yi na farko a jihar Sokoto ba kisa. Alhaji Bello Olu na Alhaji Sabi Goji Godin ya ce, Sangwam na Kaoji, ka saba hanyar ka sani ba za ta ɓace ma ba. Junior Ramadan ne ya ce wannan wasar za a yi ɗauki ba daɗi. Alhaji Bello Olu ya ce gani ina kallon ka Sangwam. Sangwam na Kaoje, Junior Ramadan, Sangwam, Junior, Sangwam, Junior, Sangwam. Sangwam ya shiga da farmaki, wanda idan yana haka, idan Junior yana bari farmakin yana tasowa haka, to zai ji labari ya sauya. Sangwam, Junior, Junior, Sangwam, Sangwam a waza yake noma, wanda Junior ya ce mai ga hanya ka da ka. Sangwam, Sangwam na Kawoje, Sangwam, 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 Junior, Sangwam, Junior, Sangwam, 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 Junior, Sangwam, Sangwam, Junior, Sangwam, Junior. Wato irin kyarin da Sangwam yake yi, iri ne yake amfani da shi yana farmaki sarkin dambe Ali Kanin Bello. Junior, Junior Ramadan, Sangwam, Sangwam, Junior, Sangwam, Sangwam, Junior Ramadan, Sangwam, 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 Sangwam na Kawoje, Sangwam, Junior, Junior, Sangwam, Junior ya kafa Sangwam, wanda ya taba shi, ya ji farmakin da ya yi. Sangwam, Sangwam, Junior, Junior Ramadan yana nuna ma wato Sangwam wayo ne da ƙoƙari a wannan lokacin, wanda yana amfani da irin wato farmakin Sangwam, yana amfani da farmakin Sangwam, shi ma ya kai farmaki. Sangwam, Junior, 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 Sangwam, Junior, Sangwam, Junior, Sangwam, Sangwam, Junior, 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 Junior Ramadan, Sangwam, Junior Ramadan, Sangwam, Sangwam na Kawoje, Junior Ramadan. Wannan ɗauki ba daɗi, alƙalin ya ce a je a sha ruwa, inda gida ya ɗauki kuwa. Alƙalin tsakiya Oliwan ya dawo da su wannan gumurzun dan miturmi na farko na biyu tsakanin Sangwam na Kawoje da kuma Junior Ramadan. Sangwam shine yake da fifikon ƙiba da tsayi, kuma shine yake da adawa da take baje, sai Junior Ramadan wanda yake da kitso, wanda yake da ɗauraren gashi a kai.
Hey, Junior, finish the job. Take to
Sangwam, Junior, Junior shiga ya barmaki Sangwam. Alhaji Bello Olo ya ce Allah sa yi wasa lafiya, tashi lafiya. Junior Ramadan, wannan ranar ka taka abin a zo a gani, amma kuma ka kiyaye Sangwam.
A nan za Sokoto. Wani ya ce ina kuri ina turanci. To kai wanda ka damu da ina turanci, ka kai makaranta kai turanci ba. Sannan na biyu, dandan jiha 36 muke. Jiha 19 ɗaya a jihar Hausawa. Sauran jihohi duk turanci suke. So muna so mu aika musu saƙo su san cewa muna wani abu da sunansu kuma da jihar. So mai kura ina turanci.
Sangwam.
Allah ya akwai ka tare ka koyi turanci.
Sangwam na Kauje.
So ba kuri na ne.
Junior Ramadan. Sangwam.
An ce Oyo.
Junior. Junior. Junior.
An ce Rivers.
Wato Junior ya sauya salon damben shi da Sangwam, wanda ba haka damben shi yake idan yana dambata tsakanin shi da Sangwam ba, wanda a wannan ranar abin ya bada mamaki, an ga salon damben ya sauya.
Na san dangin Zango.
Sangwam.
Kai ba coach, kai ba ɗan ba.
Wato kai kana ta wani tsugunan
Sangom shiga da farmaki. Sangom ya shiga da Junior Ramadan. Ya farmaki Junior Ramadan. Alhaji Bello Olu ya ce dama mun san haka za ta faru saboda mun faɗa Sangom ba za a iya da shi ba wannan lokacin. Junior Ramadan ya dawo kai. An ƙarfi a busa na fafata da mutumin rago tsakanin Shagon Ana Ɗaya na ɓangaren Gurma da wanda ke daga gajeren wando baki, sai kuma wato Dogon Autan Bagaye.
Amma ba daidai ba ne mun taru haka.
Ana ɗaya.
Mutane wajen
Dogon Autan Bagaye. Bagaye.
Don me aka ci wani Kowa aka buge.
Ana ɗaya. Bagaye. Alhaji Bello Olu na Alhaji Sabi Goji Bodin ya ce Allah sa ba sa lafiya a kare lafiya.
Wani na ba ɗaukar mutum duk Najeriya.
Bagaye.
Ko kuka muna da wayo.
Bagaye.
Ko ƴan kallo.
Ana ɗaya. Shi ne ke daga gajeren wando baki da dada.
Sai ku ta ƙarya.
Anadiya shiga farmaki dogon Bagaye.
Yanzu a ce Sangon bai dambe kwana 3 to shi dogon mai ya jiya. Kai jawo.
Bagaye.
Kai na ɗan loka kai. Ok, kai ɗan shekara da. Duk wanda bai dambe ɗan kansila Umaru kai na ɗan loka kai ba. Eh, kai ɗan kansila ƙarami na ɗan loka.
Anadiya. Anadiya shigar farmaki Bagaye. Anadiya. Kulli kulli ne ake yi.
Can ana da waya mutu cikin gangan mota. Shege Allah ya saka ci mota. Kuma na bari ga muku. Tsarin wannan dambe namu babu mai
Anadiya. Bagaye.
Idan aka haɗu ka ce ba ka yi, sai mu koma mu ɗauko da ka buge.
Anadiya. Bagaye. Anadiya. Dogon Autan Bagaye.
Wannan dambe
Anadiya. Bagaye.
To, ayi baya, ayi baya, kun ga dai.
Anadiya. Anadiya. Bagaye. Anadiya. Bagaye. Anadiya. Dogon Autan Bagaye. Anadiya shiga. Anadiya. Anadiya. Anadiya, Dogon Autan Bagaye. Anadiya. Ya farmake shi. Ya yi mai one shot a daidai wani lokacin da suka haɗu. A wannan lokacin da za a yi wannan gumurzun turmi na farko tsakanin Mai Ƙarfin Taye da kuma Dogon ba wato Ɗanladi na Geza wanda yake da dogon wando kalar ruwan toka. Wannan ɗauki ba daɗi tsakanin su, wanda Mai Ƙarfin Taye ɗan dambe ne wanda yake da ƙarfi, wanda ya dambata wato tsakanin shi da Bagon Tabara a dambun mota, kuma ba wanda ya samu nasara tsakanin su. Dogon Ɗanladi Geza kuwa ya tsallaka mataki na gaba, wanda shine ya farmaki Shagon Abun Inda, wato ya samu nasara ne. Alhaji Bello Olu ya ce dogon wato Bagon Ɗanladi Geza, gani ina kallon ka a wannan fafatawar tsakanin su, wanda kowane su dan namiji ne wanda yake da wahala, yake da hatsari. Dogon Ɗanladi na Geza. Ƙarfin Tayi. Dogon Ɗanladi.
Kajiya, wallahi yanzu ina kan maganin mutum. Duk mai magani yanzu ina kan shi wallahi. Na rance da Allah yanzu ina magani. Ko jauno jauno ɗanana.
Mai Ƙarfin Tayi, Dogon Ɗanladi, Dogon Ɗanladi, Mai Ƙarfin Tayi, Mai Ƙarfin Tayi, Dogon Ɗanladi. Na san za a yi haka, wanda kowane su farmaki. Mai Ƙarfin Tayi.
To ku burge mutane a ba ku kuɗi. Abu kamar karuwanci, ku yi dambe a ba ku kuɗi. Shagon kayan kasan na ka tare shi kan lalace.
Dogon Ɗanladi na Geza. Ƙarfin Tayi.
Ƙarfin Tayi. Dogon Ɗanladi mai ƙarfin tayi. Mai ƙarfin tayi. Ɗan ne wanda baya farmaki ɗaya. Dogon Ɗanladi. Mai ƙarfin tayi. Ƙarfin tayi. Dogon Ɗanladi. Kowane su farmaki yake yi. Kowane su ɗan ne da yake farmaki.
Alhaji Bello Olu ya ce, gani ina kallon ka Dogon Ɗanladi, sakamako nake so in gani mai kyau, kuma ka ya tara da Mai Ƙarfin Taye, farmaki yake yi kamar da Alhaji Bello Olu na Bojugo ɗin ga ya faɗa.
Zan faɗa muku wata magana. Kun san ni ban da sirri. Saboda ni chartered accountant. Mu, we believe in accounting, babu sirri. We believe in physical reality. We believe in the concept of debit and credit. We believe whatever has a debit credit must have a credit side of it. Za a zauna a yi mutum a faɗi abin da amma kaga.
Wato za a ci gaba wannan gumurzun dambe turmi na biyu tsakanin Dogon Ɗanladi na Geza wanda ke da dogon wando, sai kuma Mai Ƙarfin Taye wanda ke da hula a kai daga cikin wando baki, kuma shine ya fito na ɓangaren kudu. Wannan Dogon Ɗanladi ɗan dambe ne na ɓangaren Gurmaɗa.
Ko ya idan ko bai. Someone like Sango, Sha'aban, Junior Ramadan, and others.
A wannan gumurzun
Ɗan Liti da dariya ta shi ya ce to ka
Alhaji Bello Olu na Sabi Bojugo ɗin ga ya ce, Dogon Ɗanladi, ga muna jiran mu ga aiki.
Kunya an faɗa min da yawan kusan tsorata ga dandali. Allah shi ɗaya ne ma ɗan damben da bai iya cin mota da miliyan 2 albarka. Mota da miliyan 2, mutum 10 ga dambe ka gudu. Wallahi Sangon, mutane da yawa sun tsorata. Na rantse da Allah, mutane da yawa 'yan dambe sun tsorata ga dambe. To in ba ka yi wa ga dambe ba, wani dambe na kai. Duk Najeriya ina aka ba da kuɗi kamar Sokoto? Ina adda supporters rivalry don tsakanin arewa da kudu da ba ke yi ba ko supporters. Wallahi wallahi ba.
Dogon Ɗanladi Mai Ƙarfin Taye.
Manchester United da Arsenal. Duk ɗan Arsenal duniya ba su ne ko ɗan nan. Na to kai da Allah, wannan ba da ake yi ba. Ina Junior? Fito kai Junior, ka da hannunka, ka nade kai Junior, ka nade hannunka. To fito, samai salatu samai. Malam Safa na wannan.
Wannan wasan dai ta kishi ta kishin yiwa, wanda kowanne su ya tsaya wayo wayo, wanda kowanne su
Kun sai na ga su ni.
Kowanne su.
Ni abin da
Dogon Ɗanladi, Dogon Ɗanladi Mai Ƙarfin Taye, wanda kowanne su ƙarfi ne da shi, kuma kowanne nasara yake nema, kowanne farmaki yake yi.
Ya ce ka bashi wasa kai ka bashi. Junior na haɗa shi, ba maganar Junior aka ba na da yau ni ka haɗa da ba shi na mai ba. Yin zan yawa abin da ya sa ban waɗi don an ce maganin kuka ko na zo duk ƙarya ta kuma da ya kuma. To ina Jamilun Baki, Jamilun Baki, ina ɗan kasila ƙarami na ɗaya hannunka, Jamilun Baki.
Ƙarfin Taye ya rasa wannan damar. Mai Ƙarfin Taye, wato ɗan dambe ne da yake jin ƙarfi a jikin shi. Wannan Dogon Ɗanladi Geza ya shiga ya ji ba daɗi.
A kayan da ƙasa ko buge ta ɗauki wando da riga. Zuba shi na wuce. Zuba nan nan, kanka koma kalla. Duk wanda ya buge dan bai ke ɗauki riga da wani. A ce nan. Na kuma.
Wato shi ma dai ya saci kalar salon Ɗan Liti. Wato salon Ɗan Liti ne Tambola ya ɗauka, wanda ya ce mai kaya ya kawo a zuba. Duk ɗan dambe da ya samu nasara kawai ya ɗauka ya kwasa ya zaɓi kalar da yake so ya tafi. Wanda Ɗan Liti ne aka ga ya so mai irin wannan salon.
Amma kan ban ma son sanin kuɗin. Kowa kuke ya ɗauka. Duk nan haka ƙara kuɗin. Kada a yi nasiha don Allah.
Ƙarfin Taye.
Eh, abu da ya ɗauka. Eh, ina APC youth stakeholders? I have noticed.
Wato wannan damben dai an hana tashi. Mai Ƙarfin Taye, Mai Ƙarfin Taye ya kore Dogon Ɗanladi na Geza, ya rataye shi. Wato dambe ne na riga da wando da aka aza. Dogon Ɗanladi, Mai Ƙarfin Taye, Dogon Ɗanladi. Damben an yi da gaske ne ya zama na tufafi. Alhaji Bello Olu ya ce, Dogon Ɗanladi, ka ci wannan tufafin. Aminu Mai Anguwa ya ce, wato na san Mai Ƙarfin Taye Zai ɗauki waɗannan tufafin.
Wallahi alhamdulillah. Haka ne ba ku yi ma yawan ku adalci ne wallahi. Kana riga wando wallahi in baka ta ba ina lalata ciniki. A jaye kai saka. Bari ma isa ba wallahi.
Alƙali Rakiya Oliwan zai busa wannan fafatawa da turmi na farko tsakanin Sangom na Kawoji, wato Yayan Tarasa wanda yake daga jerin wando ja, da kuma Shaban Baran Isa Kasa na gidan Alhaji Tanko, daraktan magina Santarakin Baso ta filin dafa, wanda tsakanin su ne za a yi wannan ɗauki ba daɗi. Kuma tuni da ciniki ya riga ya fara tsakanin Shaban wanda yake daga jerin wando baki da dada aka yi.
In bai ma Allah ba zai ma banza ba ne yana ya za ku yana muna wata kuma ba. Malam, tashi, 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 tashi da Allah. To, jama'a, ga tuni na wani sabon dandali.
Shaban, Yayan Tarasa, dukkanin su kowane gogaggen ɗan dambe ne da yake da gogewa.
Kuna ɓata ba haka ya kamata.
Kowane su ɗan dambe ne da yake da gogewa
Ga dandalin
kuma yake da ƙwarewa ta dambe. Shaban ɗan dambe ne wanda yake kafa da kuma yayi kulli, shi ne ke daga jerin wando. Shaban shiga Yayan Tarasa.
Isa Kasa. Shi ne bakude mai bakin wando.
Shaban.
Ya kai duka amma ya canye.
Shaban. Shaban ɗan dambe ne da yake kafa. Shaban kafa. Shaban.
Ka san yanzu shi ne ci a nan.
A ɗan tsakiya ya dawo da su wannan fafatawar.
Riga aka zo ta sai suwa. Wannan ta dogon dogo. To, ₦7,000 wanda gudu ma da zagura ma ɗa arewa kan me kai da sangon. Ko ni kai da sangon. Eh, gudu ma da Dogon dogo da Alhaji Sangon.
Shaban. Shaban.
Eh,
Na wada iri dawa.
Alhaji Sangon.
Da sangon za ka kai mai. Shaban. Shaban. Matso da ita nan sai in Shaban. Shaban. Yayan Tarasa.
Wanda ya san kuma ya ajiye ta yana Alhaji Ɗango.
Shaban. Yayan Tarasa. Shaban. Alhaji Bello Olu ya ce Yayan Tarasa aiki muke so mu gani. Ka bar make muna Shaban. Aminu Mai Anguwa ya ce Shaban muna hanya kace ba za ta ɓace ba, ka buge muna Yayan Tarasa. Shaban. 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 Irin wannan farmakin da yake yi, idan har hannu ya sauka kan Yayan Tarasa zai ji labari ya sauya. Zai ji ana
An kai shi gidan gudu, an sake ba da maita. To ga riga dogo dogo. Dama dama in sa ta dogo.
Shaban.
Amma ni nika da rigar sangon. Dogon dogo sangon. A kuɗi ₦7,000. A yau tabuwar tambuwar. Dogon dogo ya ashe. Ina son ka sa mini.
Shaban Yayan Tarasa.
Da yawa yau da
Shaban.
Eh, a kuma eh, a na ce.
Shaban kafa. Shaban. Wato yana kore Yayan Tarasa.
Ina tafiya guda.
Shaban. Shaban. Shaban.
To, ni aka
Shaban.
Wa ka sa tabuwar sangon. Ba ma a nan ta jango. Eh, an yi ma. To, eh, an kawo bansa. Nan ta kai.
Shaban.
Wani ne ya ta
Shaban. Shaban. Yayan Tarasa.
Kama da namiji a cikin gaban gurma Gaban cewa wani gurma na ko.
Shaban. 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 Wani farmaki wanda irin wannan farmaki duk wanda ya da ya sauka gare shi zai ji labari ya sauya, zai ji. Shaban. Shaban. Shaban.
Shaban da kana samun gano Ina kai ta to ya tato.
Shaban. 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 Shiga da farmaki, ya farmaki yayin Tarasa. Wanda Shaban ya mamaye fili. Shaban. Shaban. Yayin Tarasa. Shaban. Yayin Tarasa. Wato dambe ne wanda ya ɗauki da zayi tsakanin su. Alƙalin tsakiya ce a ji a sha ruwa. Alƙalin tsakiya da sunan fafatawa dambe turmi na biyu tsakanin Shaban Baran Isa Kasa wanda yake daga gajeren wando baki, sai yayin Tarasa na ɓangaren Gurmada wanda yake da gajeren wando ja. Wanda turmi na farko tsakanin su an ɗauki ba daɗi, wanda kowane ya ji da ake ciki.
Uban kan sanin bashin su.
Farawa da wasu.
Shaban.
Da wasa ne dai ake kan fafatawa ko ce za
Zan ƙara wasu 50,000. Za a yi dambe amma ba an ba da 50,000, zan ƙara 50,000.
Yayan Wannan wasa ne, wasa ne mai ban Wasa ne wanda sai an tashi.
Wasu mutum biyu. Teku wallahi bai yake ba.
Yayin Tarasa. Shaban.
Ina malam ne ba.
Alhaji Bello Ul ya ce kayan Tarasa a yi sai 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 sai.
Ina na kana. Wanda da riga ga sunan a yi ta kare.
Wani abin alajabi.
Ko da yake
Kada mana dai.
Shaban.
Da ina kallon muku Shaban yana kai.
To ga taguwa Alasa. Wadda taguwa ta Alasa ce.
Kai.
Eh, Alasa ₦7,000. Eh, wanda kuma gani Alasa.
Wani abin mamaki. Wani abin mamaki.
Ga bala'i Alasa.
Yayan Tarasa.
To, ina kai kai shiga.
Ka bashi ta arewa ko guda ba na gurma da ɗaya ka bashi. Ka ɗauko ta autan Mamman da ta wanga ka bashi Alasan ka bashi ko yanzu can gehen arewa na a'a ai kai suna ka yi maka su, amma bari a gama wanga bai kai sai ka ɗauko ka yi suwa sai ka yi sama yawa to yi sama. Hajiya ɗan lukuti dambe ne na fansa ɗan hajiya ɗan lukuti ɗan hajiya ɗan lukuti ɗan lukuti ɗan hajiya ɗan hajiya ɗan lukuti. Ɗan hajiya ɗan hajiya. Ɗan lukuti. Ɗan hajiya. Ɗan hajiya ɗan hajiya ɗan lukuti.
Wannan